Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Saboda me kika buɗe jikinki a yanzu alhalin kin kasance mai ɓoye shi ga kowa a kowane lokaci? Ko da Hazelet ta ji wannan batu, sai nan take idanunta suka ciko da ƙwalla har hawaye ya suɓuto mata. Sannan ta dube shi cikin natsuwa ta ce, "Ai ranar wanka ba a ɓoye cibi, kuma a zaman gaskiya da amana babu rufa-rufa. Ka ceci rayuwata sau uku, me ya rage ka yi mini a rayuwa? Ni da kai muna azabtar da kanmu akan zargin juna bisa ainihin halittar jikinmu, alhalin kowannenmu ya san gaskiyar yadda yake. Jamnas, kai ba namiji ba ne, mace ce, ni kuma namiji ce ba mace ba." Kurjin wannan batu sai zuciyar Jamnas ta buga da ƙarfi sakamakon firgici game da mamakin abin da ta ambata. Muryar sanarwa ya rube ta ya ce, "Ta yaya kika san matsayina?" Hizalat ta yi ɗan guntun murmushi ta ce, "Ai abin da mutum ya damu da shi a kansa yake yin bincike. Tun a farkon haɗuwata da kai ina yin arba da kai zuciyata ta buga da ƙarfi. Daga wani rana na sa ido a kanka kuma na rinƙa bincike akan asalinka da tarihinka. Ga yadda na ga kana ƙoƙarin baka damu da mata ba, na fara tunanin cewa kai ba namiji ba ne. A binciken da na yi, babu wani hadiminka da ya taɓa ganin tsiraicinka, babu wani bawanka ko baiwa da ya taɓa yi maka wanka tun daga ƙuruciyarka kawo izuwa girmanka. Kamar yadda ka taso cikin wannan rayuwa, haka ni ma na taso ina ɓoye halittar da Allah ya mini don kada a san cewa ni namiji ce ba mace ba. Gashi dai surar jikina da ƙirjina duk irin na mata ne, amma kuma al'aurata ta maza ce. Na yi kuka ba adadi bisa yadda na kasance. To amma idan na tuna cewa haka mahaliccina yake so ya gani, sai na ga cewa babu buƙatar na shiga damuwa. To kai yanzu a fuskarka kana yanayi na maza, amma a jikinka akwai yanayi na mata. Duk da cewa ban taɓa ganin zahirin jikinka ba, amma na rantse da darajar iyayena da kakannina kai mace ce ba namiji ba. In kuma ba haka ba, yanzu ka tabbatar mini. Na yi maka alƙawari zan bar komai tamkar fitowar rana da faɗuwarta." Lokacin da jaruma Hizela ta zo nan a jawabinta, sai zuciyar Jamnas ta karya har ƙwalla ta cika masa idanu. Kawai sai je ya kulle tagogi huɗu na ɗakin, sannan ya buɗe fuskarsa, sannan ya sa hannayensa biyu ya cire rigar jikinsa. Sai ga wani ƙyalle ya bayyana da ya rufe ƙirjinsa da shi. Jamnas ya sa hannunsa ya cire ƙyallen, sai ga ƙirji irin na mata ya bayyana ƙarara. A daidai wannan lokaci ne hawaye ya zubo masa, suka ƙara wa juna idanu shi da Hizilat. Ya ce, "Yadda kika ga ƙirjina, to al'aurata ma irin ta mata ce. Na sha kuka, na yi baƙin ciki mara misaltuwa bisa kasancewar haka. A matsayina na ɗan sarki mai shirin gadar karagar mulki, muryata da fuskata ba ta kama da ta mata, amma kuma ni cikakkiyar mace ce a halitta da siffa. Ke ce kaɗai wadda ta san wannan sirrin nawa, sai kuma iyayena da wata hadimata guda ɗaya, sai kuma jarumi El Najib da masu sauraro. Shin yanzu za ki amince ki zama abokiyar rayuwata bisa alƙawarin za mu rufa wa juna asiri har abada?" Ko da ji wannan batu, sai Hizelet ta rugo da gudu ta faɗa kan ƙirjin Jamnas, suka rungume juna kuma suka fashe da kuka a tare. Tsawon 'yan daƙiƙu suna manne da juna, sannan Jamnas ya janye jikinsa daga cikin nata, ya dube ta ce, "Yanzu abu biyu ne masu matuƙar muhimmanci a gabanmu. Abu na farko shine mu cika burin Sarki Lafais don biyan tamu buƙatar. Abu na biyu shine akwai gida a can gaban wannan gida da muke ciki. Ba kowa ne a cikin wannan gida ba face sarkin yaƙin birnin Madhuzar, wato Barde Andasi bin Hilton. Tun kafin mu zo wannan birni na Dilkas ya iso kuma ya sa ido a kanmu sosai. Shirinsa shine da zarar mun gama siyan bayan nan guda 1000 mun ɗebe su zuwa birnin Madhuzar, zai haɗa kai da 'yan fashi su tare mu a hanya a kashe bayan duka da mu saboda 'yan leƙen asirinsu.
Sun sanar da su dukkan namu shirin. Sa'ad da jarumi Jamnas ya zo daidai nan a zancensa, sai Hizelat ta kamu da tsananin mamaki gami da rashin fahimta, ta dube shi ta ce, "Ta yaya aka yi kasan duk wannan al'amari, kuma me kake nufi da cewar dole ne mu cika burin Sarki Lafais domin namu burin ya cika?" Lokacin da Jamnas ya ji wannan tambaya, sai ya kama kafaɗar Hizelat ya zaunar da ita a kan kujera, sannan shi ma ya zauna a kan kujerar da ke dab da tata. "Kina da burin ki sadu da mahaifiyarki, ki kuɓutar da ita daga hannun azzalumin shugaban dakarun sumami. Ni ma ina da burin ɗaukar fansa a kansa bisa abin da ya yi wa mahaifina da jama'ar nahiyarmu. Babu wanda ya san sirrinsa face Lafais. Shi ne kaɗai ya san hanyar da za a bi a gabansa. A halin yanzu na sami adireshin inda waɗannan dakarun sumami suke. Kin ga kenan dole sai mun karɓo wa Sarki Lafais birninmu da Huzar, sannan zai sanar da mu wannan sirri." Yayin da Jamnas ya zo daidai nan a jawabinsa, sai Hizelat ta gyaɗa kai cikin al'amarin gamsuwa, ta yi wa jarumi Jamnas jinjina. Ta ce, "Tabbas kana da babbar kwanya ta yadda ka iya gano duk waɗannan al'amura. To amma fa ba a nan gizo ke sakar ba. Ta yaya Sarki Lafais zai sanar da mu sirrin shugaban dakarun sumame a lokacin da yake kan yunƙurin aurena? Bai san cewa ni namiji ba ce." Jamnas ya ce, "Ai da hakan ne za mu sami damar kama shi a hannu. Akwai alkawari a tsakanin ku cewa zai cika miki burinki bayan nasa ya cika. Don haka sai ki gaya masa cewa ba za ki aure shi ba sai bayan ya gaya miki sirrin shugaban dakarun, kin je kin hallaka shi kin dawo. Kada ki kuskura ki sanar da shi sirrin halittar jikinki har sai bayan buƙatar tamu ta biya. Bayan mun gama da matsalar Sarki Lafais kuma." Sai Jamnas ya yi shiru, ya kasa ƙarisa abin da yake son bayyana mata. Hizalat ta yi murmushi ta ce, "Sai kuma batun aurenmu kenan, domin kai ne kaɗai ka dace da ni, kuma ni ce kaɗai na dace da kai." Da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe jarumi Jamnas, ya rungume Hizalat a karo na biyu tun haɗuwarsu. Sai da sarkin kasuwa ya shafe kusan kwanaki 18 yana tara wasu Hizalat bayan mata kyawawa masu ƙirar sadaukai guda 1000 sannan suka kammala. A ranar kwana na 18 ɗin ne da tsakiyar dare Hizalat da Abu Damsur da jarumi Jamnas suka zo suka ga waɗannan bayi. Bayan sun gama nazarinsu sun tabbatar da ingancinsu, sai nan take Hizalat ta buɗe jakarta ta fiddo kuɗi ta biya kamar yadda aka yi alkawari. Har zuwa tsawon wani lokaci su Abu Damsur ba su ga fuskar Yarima Jamnas ba ko sau ɗaya, kuma sun sa idanunsu a kansu sosai shi da Hizalat dare da rana, amma sun kasa gano komai. Kullum Jamnas na sanar da Hizalat duk abin da su Damsur ke kullawa a kansu, har da ma shirye-shiryen da Barde Anda suke yi akan ya sami nasarar wargaza nasu shirin. Hakan ne ya jefa Hizalat cikin tsananin mamaki. Ta dube shi ta ce, "Wai kai ta yaya kake iya sanin duk waɗannan abubuwa da ke faruwa a cikin sirri?" Jamnas ya yi murmushi ya ce, "Abin da baki sani ba shine a halin yanzu duk duniya babu wani ɗan leƙen asiri wanda ya fi ni iya aiki. Wannan bincike ne na masana da kuma bokaye. Baya ga haka, ni mutum ne mai tsananin sa'a da rabo bisa duk abin da na sa a gabana, kuma abin a jini na yake, ina nufin gado na yi. Saboda haka ina son ki bani yardarki da amincinki. Kada ki bari zuciyarki ta sa miki shakku bisa dukkan abin da nake shiryawa." Sa'ad da Yarima Jamnas ya zo daidai nan a zancensa, sai Hizelat ta yi murmushi ta ce, "Na rantse da darajar uwata, wacce ita ce kaɗai nake tunanin ta rage mini a duniya. Daga yau na aminta da kai 100%, ba zan sake shakku a kanka ba, amma ina neman alfarma guda ɗaya a gare ka." Cikin mamaki jarumi Jamnas ya dube ta ya ce, "Ke kuwa wace irin alfarma kike nema a wajena?" Hizelat ta yi murmushi ta ce, "Ina son a ranar da muka gama cika burinmu ka bayyana surarka ta zahiri ga duniya, domin babu wanda zai ganka ya ce ka taɓa zama namiji, saboda komai naka dama irin na mata ne. Za mu bar wannan nahiya ne mu koma can wata nahiyar inda za mu yi aurenmu, mu fara sabuwar rayuwa a inda babu wanda muka sani kuma babu wanda ya san mu." Ko da ji wannan batu, Sai farin ciki ya lulluɓe Jamnas ya ce, tabbas na aminta da wannan buƙata taki 100%. Wannan shine abin da ya faru kafin a zo a biya kuɗin bayi mata guda 1000. Bayan Hizelat ta biya kuɗin bayan, sarkin kasuwa ya ƙirga kuɗaɗen sun cika daidai. Sai dube ta ce, shin yanzu za ki kwashi bayan naki ku tafi da su ko kuwa sai gobe da safe? Ko da wannan tambaya sai Hizelat ta yi carab ta ce, babu ruwanka da lokacin da za mu zo mu ɗauki kayanmu, tun da dai mun biya ka. Sarkin kasuwa ya yi ɗan guntun murmushi ce, kina da gaskiya saboda batun tsaro, amma kuma ki sani cewa daga yanzu lafiyar waɗannan bayi gami da cinsu da shansu duk sun fita daga hannuna. Kuma ko kwana ɗaya suka ƙara a cikin wannan gida nawa sai kin biya ni ladan kwanansu. Da jin haka sai Hizela ta ce, wannan ba matsala ba ce, ni dai shawarar da zan baka kawai ita ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.